Sharadi na biyu shine an-niyyatu, niyya. Fa inna sawma ramadana ibadatun fala yasihhu illa bin niyyati ka sa'iril ibadat. Yace domin azumin ramadana ibada ce, ba kuma ya inganta sai ya kasance akwai niyya tattare da shi, ka sa'iril ibadat, kamar dai sauran ibadoji. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah ya ce ba mu umurce su ba sai dan su bauta wa Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini a gare shi, hunafa'a, suna masu karkata zuwa ga tafarki na daidai, tafarkin tauhidi, masu kuma nisantar tafarki na bata. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amince Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, innamal a'malu binniyat, sani dai kadai dukkan ayyuka da niyoyi suke tafiya. Ba yadda za a yi aiki mutum ya yi shi babu niyya. Idan mutum zai tashi tun safe, bal ba wai tun daga asuba ba ko tun buduwa alfajir, tun jiya bai ci abinci ba har wata kwana 2 ko 3, wannan gabaki ɗaya ba zai taɓa zama ibada ba sai idan ya kasance da niyya. Sai fa inda niyya sannan zai samu lada. Idan ba haka ba wannan to kawai training yake yi ko kuma wani abin daban kawai, ko bai bukatan sa, ko kuma yana yi wa kansa wata tarbiyyar. Dan ana samun haka, akwai wanda zai zauna bai cin komai din, bai ci komai ba, kuma ba shi da ladan ko sisin kobo. Me yasa? Saboda bai kulli niyyar kusanci ga Allah ba, ko neman kusantar Allah da wannan ibada. Wali annal imsaka qad yakunu lil adati, ya ce domin kamewa da nisanta da barin ci da sha da kuma kusantar iyali duka zai iya kasancewa qad yakunu lil adati, zai iya yiwa makomarsa ko dalilin da yasa aka yi hakan kawai al'ada ce. Haka nan kawai bai ji, bai sha'awa, bai buƙata. Au li adami lishtiha, ko kuma saboda baya bai kwaɗayin hakan, bai so. Mutum baya yana cin abinci ne domin yashtahi, saboda yashtahihi lidhalika ya'kuluhu, yana buƙatar sa, yana kwaɗayin sa, yana son ci, shi yasa yake ci. To shi bai zo, bai so, bai buƙatar ya ci, bai buƙatar ya sha, bai buƙatar kusantar iyalinsa, wannan yasa ya nisanta abin, ba wai dan wani neman lada a wurin kowa ba. To wannan kaga shi ma ba shi da lada. Yace aule maradin, ko kuma rashin lafiya, bai da lafiya ma aslan aslan ba zai iya ci ba saboda bai da lafiyar da take buƙatar cin abinci, wannan shi ma babu lada. Aw riyadatan, ko kuma yana yawa kansa wani tarbiya ko wani training din. Aw ghairi dhalika, ko wani waɗannan cikin dalilan da za su sa mutum ya ki cin abinci, ko kuma dukkan abin da yake matsayin azumi ake yin shi a matsayin azumi, shi ya nisance shi, amma kuma bai niyyar azumi ba. Yace fala ya ta'ayyanu illa bin niyya, azumi baya taba tabbatuwa azumi a matsayin azumi da ake samun lada illa bin niyya, sai fa in akwai niyya na yin hakan da kuma neman kusanci ga Allah madaukakin sarki. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce la yasihhu as-sawm illa bi niyyatin, ba azumi baya inganta, baya zama ingantacce sai da niyya. Wa mahalluha al-qalbu, wurin ta kuma zuciya ne, ba wai zuwa zaka yi Allahumma inni nawaitu sawma shahri ramadana wa kaza, a'a, ba wannan za a zuwa faɗa ba, ba a faɗa. Wa talaffuzu biha bid'a, furuci ko furta niyya bid'a ne, furta niyya bid'a ne, ko a alwala ko a sallah ko a azumi ko a kaza. Banda ina ne ake ya halatta a furta niyya? Alhajj ko aw al-umra, labbaik Allahumma hajjan, ko kuma labbaik Allahumma umratan, ko kuma labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Sai ka faɗi wannan a wurin miƙati, kuma daga nan a fara labbaik Allahumma labbaik. In ba nan wuraren ba, babu wurin da ya halatta mutum ya zo yana furta niyya a cikin sallah ko alwala ko wata ibada ta daban. Allah ya samu dace. Wa yushtaratu li ijza'i niyyati arba'ata shurut. Yace sannan ita wannan niyyar kanta kafin ta zamto niyya ce wadda ta wadatu in ka yi ta kasha, to akwai sharuɗa fa, ba wai haka nan take ita ma sakaka ba, sai abubuwa guda huɗu sun faru wannan niyyar ita karan kanta. Sai ka zo da abubuwa nawa? Abubuwa huɗu. Na farkon su shine aljazmu. Na farkon su shine aljazmu, wa yushtaratu qat'an litaraddud. Ka yanke, ka zartar, zartarwa. Ka zartar da cewa wannan na kulla niyyar wannan azumin, kuma ba dan komai ake haka ba, ya ce qat'an litaraddud, domin ka kori shakku da kokonto. An gane ko? Lokacin ka yanke azumin, na zartar da cewa zan azumci azumin watan Ramadan, babu shakku akan wannan. Wannan yana cikin ƴaƴan niyya kenan. Hatta law nawa lailata shakki siyama ghad, ya ce ko da ko yayi niyyar yin azumin daren shakka, mun san wanne ne daren shakka ko? Ranar 30 ga watan Sha'ban, wanda zai iya zama kuma 1 ga watan Ramadan. Yace in kana min Ramadana lam yujzihu. Yace idan har ya kasance ya kulla niyya a daren wannan laila din, mun wuce wannan matsala a baya. Yace in kana min Ramadana, idan ya kasance Ramadan ne, sai mala ya ce lam yujzihu, to wannan ba zai ishe shi ba, ba zai wadatar da shi ba, kuma ba zai kuɓutar da wuyansa ba. Me ya saka ya ce ba zai yi ba? Saboda ya ce in kana ko, kun tuna waccan niyyar da muka yi, ratayayyen niyya, in ya kasance Ramadan ne to shikenan ni dama ta kwana gidan sauƙi. Idan kuma ba Ramadan ba ne ba, to shikenan yana nafila. Yace to wannan bata yi ba. Me yasa? Saboda babu jazmu, babu aljazm, ba bai zartar da magana ɗaya ba, yana kokwanto. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce at-ta'yinu, at-ta'yinu ayyanawa. Yace fala budda min ta'yinin niyya. Yace dole ne mutum ya ayyana niyyarsa fi sawmi Ramadan wa sawmi al-fard wal wajib. Yace dole mutum ya ayyana niyyarsa ga niyyar azumin Ramadana, ko kuma niyyar azumi na farilla, ko kuma niyyar azumi na wajibi. Wala yakfi ta'yinun mutlaqun mutlaqus sawm.
Yace ba shi halatta mutum ya dunkule kawai ya ce na yi niyyar azumi. Azumi wanne? Sai kai mutane bayani. Amma fa ba mutanen za a yi bayani ba, za a yi bayani? Ubangiji ko? Sannan me zai faɗa? Magana zai yi? Ba magana zai yi ba, ko kudircewa zai yi a zuci. Sannan za mu ji da wani irin ayyuka ne idan ka yi su ka nuna cewa ka kulla niyya din. Yana nan gaba kaɗan insha Allah. Yace fala budda min ta'yin niyyati fi sawmi Ramadan wa sawmi al-fard wal wajibi. Yace wala yakfi ta'yin mutlaq as-sawmi. Yace wala ta'yin sawmin mu'ayyanin غير رمضان عند الجمهور خلافا لأبي حنيفة. Yace wala yakfi ta'yin mutlaq as-sawmi. Yace ba zai kawai ka dunkule ka ce na ni azumi, wala ta'yin sawmin mu'ayyanin ghairi Ramadan ba, ko kuma ka kudurce wani azumin daban wanda ba Ramadan ba. Yace wannan ita ce magana ta mafi rinjayen malamai banda Abu Hanifa. Abu Hanifa na gaya muku tun ɗazu bai sa sharaɗin niyya a asalin sharaɗi ga azumin Ramadan. Ba sharaɗi ba ne wai sai ka kullo niyya inda Abi Hanifa da Nu'man. Dan haka kenan yau in ka je ka samu kanka a Pakistan ko a Uzbekistan ko a Kazakhstan ko Afghanistan ko Turkmenistan ko Turkey, waɗannan ƙasashen da suke bin mazhaba ta Abu Hanifa, idan ka je ka same kanka a wannan wurin, to kakka wani damu kanka da abin ka ga baka ga wannan ba kaka ci to azumin ku bai yi. A'a, su mazhabar su da suke bi waɗannan abubuwan gabaki ɗaya asali ba ma wajibi ba ne ba, bai wajaba ba a wurin malamin su. Allah ya sa mu dace. Na uku, at-tabyitu, kwana da niyya din, kullo niyyar cikin dare, aukuwan niyyar tun kafin gari, tun kafin alfujir ya zo. Muna tare? Wannan duka abubuwa ne da suke da alaka da niyya yan uwa. Sharuɗa ne na ita kanta niyyar da in kana so niyyar ka ta zama tatatta, ingantatta, to sai ka zo da waɗannan abubuwa guda huɗu. Wa huwa iqa'un niyya fil layl, shine a kasance an kulla niyyar tun cikin dare, ma baina ghurubi shamsi ila tulu'il fajr, tsakanin faduwar rana zuwa hudowar alfijir, daga faduwar rana zuwa hudowar alfijir. Wa hadha shartun inda al-malikiyyah wa shafi'iyyah wal Hanabila. Yace wannan sharadi ne a wurin Malikiyya da shafi'iyya da kuma Hanabila. Menene dalilin su? Li hadith Ibn Umar an Hafsa. Dalili shine hadisin Abdullah Ibn Umar daga Hafsa, yayarsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama wa radiyallahu anhuma, anna annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce man lam yujma as-siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Wanda duk bai kulla niyyar azumi ba kafin al-fajr ya keto, fala siyama lahu, ba shi da azumi. In jiwa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwayar Hafsa. Dan Allah ku riƙe wannan riwayar ta Hafsa saboda za mu dawo kanta, za mu yi magana akai anjima kadan. Yace hal yushtaratu tabyitu niyyati fi siyam at-tatawwu'i? Yanzu sai aka kawo mana wata matsala haka nan, dan reshe ne wannan asali, an gane ko? Eh, wannan reshe ne kawai dan fa'ida aka kawo, amma ba ita ce asalin cikin karatun mu ba. Yace to magana azumin nafila, azumin nafila, azumi mustahabi, shin shi ma dole ne sai mutum ya kulla niyya tun cikin dare ko ba zai iya yi da rana? Ha, me aka ko? Na'am, wannan shine furin jaye da dalilai da yawa, an gane ko? Amma yanzu za mu ji menene a tattaunawar malamai da kuma abin da duka duniyar musulunci tace akai. Barakallahu fikum wa fikum jami'an wa fikunna jami'an. Taqaddama hadithun, hadisi ya gabata yanzu yanzu da muka yi shi, hadisin Hafsa, man lam yajma as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Wanda duk bai tattara niyyarsa ta ɗaukan azumin Ramadana kafin alfajr ya keto ba, to bai da azumi. Yace wa ana Aisha, ga dalili na biyu, wancan hadisin na Hafsa ne, wannan kuma na Aisha, duk matan Annabi radiyallahu anhunna jami'an. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata da tace, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zata yawmin, annabi ya shigo gidana wata rana. Fa qala, sai ya ce, hal indakum shay'un, shin kuna da wani abu? Abinci yake nema. Fa qala, sai anna fa qulna, sai muka ce, la, babu wani abin da yanzu zaka iya ci. La ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, babba dan Abdullahi dan Amina, farin jakada, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, babu komai a gidansa za a ci, bai samu komai ba. Qala, sai ya ce, fa inni idan sa'imun. Sai annabi ya ce to ni shikenan yanzu kawai na ci gaba da azumi. Thumma atana yawman akhar fa qulna ya rasulullah uhdiya lana haisun. Ina jin wani zance na jamin hankali gaskiya. Tamam? Yace suka ce wata rana ta daban aka zo annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa an mana kyautar hais. Idan aka ce haisun, wani irin abinci ne da ake hada shi da dabino da cikui da kuma asamin wannan man shanu, ga dabino ga cikui ga kuma man shanu a cakuɗa shi ga baki ɗaya. Wannan irin wani nau'i ne na abinci nasu, shine haisun din kenan, an gane ko? Fa qala, sai ya ce arinihi, nuna min shi. In ji wa? In ji annabi ya ce ki nuna mini shi. Falaqad asbahtu sa'iman, da na waye gari ina mai azumi, amma kuma yaya? Fa akala, sai annabi ya ci. Ya ci daga wani abinci? Abincin hais da aka kawo musu kyauta. Yanzu hadisin Aisha ana da hadisin Hafsa, a zahiri mutum zai iya fahimtar kamar akwai cin karo da juna ko? Hadisin Hafsa yana cewa wanda duk bai dunkulo niyyarsa, bai kulli niyya tun cikin dare ba, bai da azumi. Hadisin Aisha kuma yana nuni ga cewa fa wata ran annabi ya zo ya ce akwai abinci a gidan naku? Tace babu. Yace to na wuce da azumi. Wannan kuma baya nuni ga cewa Annabi ya bata da yunwa ita ko? A akwai abin da za a iya fahimta haka? Shin wani zai iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ta kanshi yake yi? Zai yi tana da abincin ta, to za a ce in tana da abinci ta hana Annabi? A to yaya za ku waje abin? Idan wani dan mufakkir, wasu yan tunane tunane nan suka zo suka tara mutum, to kai kaza kaza kaza, to ai annabin naku ma kaza misali, aka rutsa ka, akwai mafita ko babu? Wannan darasi ne da kuma sako da dukkan al'umma sa gabaki ɗaya, da kuma tabbatar da wannan lalle a duniya ɗin nan la tusawi inda Allah janaha ba'uda. Wannan duniyar bata kai matsayin fuffuken sauro, kimar fuffuken sauro a wurin Allah ba. Da ko tana da shi, Annabi ya ce da kafiri ko ruwan sha ba za a bashi ba. An zaba mishi, an ce ya zama mai dukiya, mai mulki, mai kaza, ko kuma a bar shi Abdullahi Salih. Ya ce ya gware ya zama Abdullahi Salih, bai san waɗancan. Kenan ba a bar fankama ba ce da ƙafafa da tunƙaho da hura hanci da taka na ƙasa. Ma zaɓaɓɓun bayan Allah ba haka suka ɗauki ta. Zaɓaɓɓun bayan Allah su na goben suke so, wanda yake da tabbas, wanda ba a kwacewa, ba wanda ya sai ƙwace ma. Allah ya datar da mu da khairai dunya wal akhirah. Allah ya sa mu dace. Dan haka wannan babu masuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ittafaqa ahlul ilmi, ma bauta ilmi, wa qad ikhtalafa ahlul ilmi, ma bauta ilmi sun karu juna ilmi fi hukmi tabyit an-niyyati fi siyam at-tatawwu'i, game da hukuncin kwana da niyya a azumin da yake azumin nafila. Li hadaini al-hadithain, me yasa aka ma samu sabanin tun farko? Waɗannan hadisan guda biyu. Na farko hadisin Hafsa, hadisi na biyu kuma hadisin Aisha. Waɗannan ne asali. Fasalakal jumhuru maslakal jam'i. Jumhur, mafi rinjayen malamai, suka ɗauki matafiya na cewa mu haɗa hadisan guda biyu mana, me zai hana a haɗa su? Fa hamalu haditha Hafsa ala siyamil fardi, sai suka ce hadisin Hafsa yana magana ne akan azumin na wajibi. An gane? Kenan a ina aka sauke hadisin Hafsa? Akan azumin wajibi, shine wanda duk bai kulla niyya ba cikin kafin alfijir ba shi da azumi. Wa hadithu Aisha ala siyami tatawwu'i, hadisin na Aisha kuma aka ɗauke shi a matsayin ne akan azumin nafila. Hadisin da Nana Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam da rana ya zo babu abinci, ya ce ya wuce da azumi. Wata rana kuma ya ɗauko azumin da rana aka samu abinci, ya ce to ya aje, ya ci abincinsa. Ina fata abin ya fito fili. Yace wan niyyatu fi sawmin nafilati minan nahari qabla az-zawal. Yace ita kuma niyya game da azumin da yake azumi ne na nafila, to qabla az-zawali dole ya kasance kafin a samu zawali ne. Wa ba'dhum ba'dahu, wasun su kuma suka ce bayan zawali ma. An san zawali ai ko? Eh, rana ta gota tsakiya, rana ta gota tsakiya. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba'da hadithi Aisha, bayan yayi bayani, bayan ya ambaci hadisin Aisha, sai ya ce wa hada yadullu ala annahu ansha'a as-sawma min an-nahar. Yace wannan yana nuni ga cewa Annabi ya fara wannan azumin ne da rana. Li'annahu qala, domin Annabi ya ce fa inni sa'imun, ya ce lalle ni yanzu mai azumi ne kawai, ni hali na yanzu halin ina azumi, na wuce da azumi, na zarce da azumi. Wannan yayi nuni ga cewa an-nahar, ansha'a as-sawma min an-nahar. Ibnu Taymiyyah ya ce wannan hadisin na nuni Annabi ya fara azumin ne da rana. Wa hadhihi al-fa'u, ya ce wannan fa'un din kuma da Annabi ya ce fa inni, fa inni, to fa'un ɗin nan me take nufi a Larabci? Yace tufidu sabab wal illa, tana nuni ne ga sababin da kuma illa. Menene sababin? Shine sababin rashin samun abin da za a makulace, ba a samu abin da za a wurga a cikin a baka ba, don haka shine ya saka ya zarce da azumi. Yace fa yasirul ma'ana, sai ma'anar ta kasance inni sa'imun li'annahu la shay'a indakum. An gane ko? Inni sa'imun li'annahu la shay'a indakum, kawai ni yanzu na zarce da azumi tunda dai ba komai a wurin ku. Wa ma'lumun, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce abu ne sananne annahu law qad ajma'a as-sawma min al-layli, da a ce ya kulla niyya tunda daddare, lam yakun sawmuhu li hadhihi al-illa, to da azumin sa bai kasance da wannan illar ba, da ba zai ce ni zan zarce da azumi tunda ba komai a wurin ku ba. An gane kuwa? Abinda Shaykhul Islam yake so ya ce a nan wurin da Allah ta gace shine wannan azumin Annabi ya kirkire shi ne da wannan ranar, a wannan lokacin da ya tabbatar ba abinci, to a lokacin Annabi ya fara azumin. Shaykhul Islam yana cewa da a ce tun cikin dare Annabi ya kullo niyyar, to da bai ce fa inni idan ba, sai ce fa'un ɗin nan tana nuni ne ga cewa sababiyatun ce illiya, sababiyya kuma ta illa ita ce ta saka aka gane cewa a lokacin Annabi ya kirkiri wannan azumin da yake so yayi. Me ya jawo shi ga yin haka? Saboda babu komai a gida da zai ci, sallallahu alaihi wa sallama. Yace li'annahu la shay'a indakum wa ma'lumun annahu law qad ajma'a as-sawma min al-layli lam yakun sawmuhu li hadhihi al-illati. Yace da ya kullo tun dare da haka bai kasance ba. Wa aidan ya ce fa qawluhu fa inni idan sa'imun wa idan ya ce asrahu fi at-ta'lili min al-fa. Yace faɗin sa da ya ce idan, ya ce ya ma fi fitowa fili wurin nuna cewa wannan ne dalilin da yasa yayi wannan azumin. Intaha kalamuhu rahimahullah. Karatu kana magana Ibn Taymiyyah ta kare daga nan wurin. Wa ayyadu istidlalahum bi anna hadha ma fahimahu sahabatu, sun karfafi dalilansu da cewa wannan shine abin da sahabbai suka fahimta daga dukkan zamantakewar su da Annabi, min fi'ilin nabi, daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace faqad thabata insha'u niyyatu sawmi tatawwu'i min an-nahari an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas Wa Abi Ayyub al-Ansari wa Abi Darda wa Huzaifa wa Abi Talha. Yace ya tabbata an samu sun ƙirƙiri niyyar azumin nafila da rana ɗaya dukkan su daga cikin Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas da Abi Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari da kuma Abu Darda da Huzaifa ibn al-Yaman da kuma Abi Talha. Waɗannan dukkan su sahabban Annabi ne ko ba sahabbai ba? Dukkan su an same su sun fara yin azumin nafila da rana, ma'ana ba su kwana da niyya ba. An gane ko? Wastadallu kadhalika bi amri nabi sallallahu alaihi wa sallam an-nas bi sawm yawm Ashura. Kuma sun ƙara kafa hujja da cewa Annabi ya umurci mutane a wannan ranar ta Ashura can baya da muka dan mushe kaɗan, yace ayi sanarwa, ko wani mutum daga kabilar Aslam yace ayi sanarwa wanda duk ya ci wani abu to ya ƙara ranarsa da azumi, wanda bai ci komai ba kuma to yayi azumin sa. Wannan dalilin yace wa kana mafruḍan qabla fardi Ramadana, yace ya kasance wannan azumin Ashuran farilla ne kafin a farlanta Ramadan akan mu. Yace man akala falyasum baqiyata yawmihi, wanda duk ya ci wani abu to ya azumci ragowar ranar. Wa man lam ya'kul akal, wa man lam ya'kul, wa man lam yakun akal, yace falyasum, wanda kuma duk bai ci komai ba to yayi azumin sa. Hadisai kuma ingantattu. Mun gane wannan gabar? Waɗannan su ne waɗanda suka ce babu wata magana ta mutum sai ya kwana da niyyar azumin nafila. A hajiya, wannan ita ce fatawar da ke ma kike kai, kuma shine maganar da kika faɗa da kafa hujjan cewa shine sarkinsa ko sarkin azumin sa. Akwai wata Hausa da kike ne, eh, sarkin kansa. Yawa, mai azumi sarkin kansa ne, amma na nafila ba. To ga magana ta biyu, yace wa dhahaba Malik wal Layth wa Ibn Hazm wa tabi'ahu Shawkani madhhab at-tarjih. Da Imam Malik da Al-Layth bin Sa'd da Ibn Hazm al-Andalusi wa tabi'ahu Shawkani, da Imam Shawkani mai littafin Nailul Awtar, mazhabu tarjih, sai suka tafi da matafiya ta tarjihi, ta rinjayarwa. Akwai mazhaba ta jam'i, ka haɗa hadisan guda biyu kai aiki da kowanne a wurinsa, sai ka ce wannan a wuri kaza haka za mu yi aiki da shi. Hadisin Hafsa za mu yi aiki da shi ne a azumin nafila, azumin farilla. Hadisin Aisha shi za mu haɗa shi ma za mu yi aiki da shi, sai mu ɗauke shi a azumin farilla, azumin tatawwu, azumin nafila. Wannan shine jam'u, a haɗa nassoshin dukan su a aiki da su. Muna tare? To mazhaba ta tarjihi ita kuma mazhaba ce wadda za a ɗauka gaba ɗayan su a ja su ɓangare ɗaya. Dole a samu wuri ɗaya a rinjayar, ko dai na nafilan gaba ɗaya da nafilar da farillan dukkan su kaza, ko kuma haka. An gane? To shine wanda Imam Malik da Layth da sauransu suka yi. Yace fa akhadhu bi hadithi Hafsa, sai su suka riƙe hadisin Hafsa. Dan Allah kun tuna hadisin Hafsa? Shine me? Yawa, man lam yajma as-siyam qabla tulu'i al-fajr, ko au kama qala alayhi salatu wassalam, man lam yujma as-siyam qabla al-fajr. Na'am. Hadithin Hafsa sai suka ɗauke shi a matsayin falam yufarriqu, yace bi hadithi Hafsa, yace fa akhadhu bi hadithi Hafsata, sai suka ɗauki hadisin Hafsa kawai suka rinjayar da shi. Falam yufarriqu baina sawmin nafli wal fardhi, sai basu bambance tsakanin azumin farilla da azumin nafila ba. Fi ishtirati tabyitin niyya, wurin lizimtawa musulmi sai sun kwana da niyyar azumi, sai suka ce dukkan azumi sawa'un na wajibi ne ko kuma azumi ne na nafila, sai mutum ya kwana da niyyar wannan azumin. Wa qalu, sai suka kafa hujja da cewa inna qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadith Hafsa, faɗin sa cewa a hadisin Hafsa la siyama lahu, ko man lam yajma as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Annabi yace la siyama lahu, ba shi da azumi, yace nakiratun fi siyaqin nafi fa ya'ummu kullu siyam. Sai suka ce wannan nakira ce a jerin gwanan maganar da take ta korewa. Nakira siyam, nakira, an san nakira ko an san ma'rifa, an san nakira. An ce as-siyamu da al, wannan shine ma'rifa, wannan kuma siyamun kenan nakira. To a ƙa'ida ta usulul fiqh ana cewa an-nakiratu fi siyaqin nafi, suka ce ta ummu. Idan kaga nakira ta zo a wani jerin gwano wanda yake na korewa, to ta ummu. Yanzu korewa ake ko ba korewa ake ba? Me ake korewa? Azumi ko? An ce la siyama fala siyama lahu, fala siyama lahu. To tunda aka kore azumi, to wannan yayi nuni ga cewa me? Ai abin da ake nufi dukkan azumi ya hada dukkan wani azumi. Ta ummu tana hada dukkan kalolin azumi, na nafila ne da na mustahabbi ne, na kafara ne, dukkan wani azumin da bawa zai yi shi matuƙar bai kullo niyyarsa kafin alfijir ba, to fa wannan azumin babu shi. Domin dalili shine annakiratu fi siyaqin nafyi ta'ummu. Ita nakira in dai ta zo a jerin gwanan korewa, to ta haɗa dukkan jinsin wannan abin da aka kore. Kun ji yadda su Imamu Malik da Laifu da Ibn Hazm da Imamu Shaukani suka kalla abin. Muna tare? Yace wala yakhruju anhu illa ma qama dalilu, ba wanda ya isa ya fitar da wani abu daga cikin wannan umum din sai abin da aka samu dalili. Ala annahu yushtaratu fihi at-tabyit, akan cewa lallai sharadi ne sai an kwana da niyya din.
Ce an kawo wani, sai an kawo wani dalilin da ya cire wannan. Idan babu kuma kawai ku yi haƙuri. Sai kenan suka kun ga yanzu kenan a nan ba a yi aiki da hadisin Aisha ba gaba ɗaya kwata kwata ko? To ya aka yi da hadisin Aisha? Ya za a yi da shi? To bari ku ji ansar da suka bayar. Wa ajabu an hadithi Aisha ta bi annahu laysa fihi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yakun nawa siyam. Sai suka ce hadisin Aisha kuma da kuke kafa hujja da shi a matsayin na nafila babu buƙatar sai an kullo niyya cikin dare. Yace lam yakun nawa nabi sallallahu alaihi wasallam min al-layl. Yace babu wani abu laysa fihi anna nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun nawa siyama min al-layl. Babu abin da za ku iya kafa hujja da shi a hadisin Aisha da yake nuni da cewa annabi bai kullo niyya tun dare ba. Wala annahu asbaha muftiran, kuma ba ku da dalilin da za ku iya cewa ai annabi ya wayi gari ba tare da azumi ba. Thumma nawa sawma ba'da zalika, sai daga baya kuma ya zo ya kulli niyyar zai yi azumi cikin rana. Yace lakin fihi annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu mutatawwi'an sa'iman thumma yafturu wa hadha mubah. Yace amma a ciki akwai abin da yake nuni ga cewa annabi yakan waye gari baya azumi, yusbihu mutatawwi'an, ya waye gari yana mai azumi na nafila, sa'iman mai azumi. Yace thumma yuftiru, sannan kuma sai ya karya azumin. An gane ko? Sai ya karya azumin wa hadha mubah. Sai suka ce to ai wannan abu ne wanda dama ya halatta ga mai azumi, magana ki ta dazu, shi sarkin kansa ne ko? To a wannan su sai suka ce a nan ai hadisin yana nuni ga cewa annabi dama ya kullo niyyar azumin sa tun dare. An gane? Tun cikin dare ya kullo niyyar sa zai yi azumi. To kuma sai daga baya da rana ta zo sai niyyar ya karya azumin. Sai suka ce to ai dama ya halatta gare shi haka ko? Dama ya halatta ya karya in ya ga dama, shine shugaban kansa, shine sarkin kansa, in ya ga dama ya, in ya ga dama ya bari. To da yaji an ce masa babu komai a gidan, sai ce to fa inni idan sa'imun ko? Su kun ga yanda sunan su Imam Malik suka ga abin. Shi kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a can sai ya ce wannan yayi nuni ga cewa da dalilai guda biyu. Yace fa inni, fa inni, ya ce fa'un ɗin nan ita ce sababiyya, fa'un ta sabab da kuma fa'un ta illa. Sai ce wannan yana nuni ga cewa a lokacin annabi yake so ya kirkiri azumin a wannan ranar. Dalili na biyu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma ya ce idan, ya ce fa inni, sai wata ruwa tace fa inni idan sa'imun. Sai ya ce waɗannan dalilan biyu karara suke nuni ga cewa yanzu ni tunda ba komai a wurin ku zan wuce da azumi kawai, dama tunda ban ci komai ba. An gane maganganun ko? Wannan shi ake bugawa ake cewa ƙwallon malamai ko kowa ya ja daga. Allahu akbar. Haka da yani bambancin ɗaliban ilimi kenan daga magarin mutane, suna sanin asalin inda sabanin yake da ma meye yasa ake. Yanzu kun ga dukkan matsalar, dukkan inda za a je a tattauna kan dai hadisan da ne guda biyu, duk inda za a je a dawo akan su ne, kuma akan wannan taujihat din. Yanzu mun gane taujihin su Imam Malik da Layth da Ibn Hazm da kuma Shaukani. Suka ce wannan ai abu bah ne. Yace fa yahtamil annahu nawa min al-layli wa arada an yaftura. Yace abu ne mai yiwuwa ne a ce dama ya kulle niyyar tun cikin dare, sai kuma ya so da rana ya karya azumin sa. Wa yadullu alaihi qawluhu fi hadith Aisha. Yace wannan abun za mu iya gano haka din a cikin hadisin Aisha dai har wa yau za mu iya gano haka inda yake cewa falaqad asbahtu sa'iman, haqiqa na waye gari ina azumi. Yace wala yajuzu tarkul yaqini fi hadithi Hafsa. Yace ba zai yiwu mu ƙyale abin da muna da yaqini a hadisin Hafsa can da annabi ya ce ba azumi da azumi ba. Yace li dhanni, saboda abin da muke zato, saboda yanzu zato ake, ana zaton cewa annabi bai waye gari da azumi ba, yanzu ne yake so ya fara azumin. To wai wannan zato ne a ce wasu kamar yadda su ma suke zaton cewa zai yiwu tun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kullu azumin fi hadisi Aisha. Yace dalili na gaba kuma hadisin Ashura, sai su ma suka ba da ansa da shi. Wa ajabu an hadisi Ashura bi anna niyyata innama sahhat fi nahari Ashura. Yace niyyar ai ta zama ingantacciya ne a wannan ranar, a ranar nan, a wannan yinin na Ashura, likauni ruju'u ila al-layli ghairu maqdur. Yace domin a lokacin suka san cewa ma ranar Ashura ce, shi yasa a lokacin annabi ya sanar. Yace to ai ba zai yiwu a koma baya ba, don haka daga lokacin ya zama musu wajibi. Yace wan niza'u fi ma kana maqduran. Yace an-niza' wan niza'u fi ma kana maqduran. Yace inda dukkan kai sa'an san take shine idan ya kasance ana da iko kuma za a iya yin azumin, sai kuma a bar shi har sai gari ya waye a ce za a ɗauki niyya daga nan. A'a, wannan kuma tun asali ba za su iya ba. Da ranar Allah kawai suka gano yau ce Ashura, nan take annabi ya umarci wani dan kabilar Aslam ya ce yi sanarwa kowa ya cika azumi. Ko mutum ya ci abinci annabi ya ce ya ƙara a rufe baki. Fa yakhussu al-jawaz bi mithli hadhihi sura. Yace dan haka halaccin zai keɓanci ne irin wannan yanayin, ba zai taba zama halal ba sai da irin wannan yanayi na musamman. Ina fata muna tare. Qultu, malam ya ce kilal mazhabaini yahtamiluhu dalil. Yace dukkan mazhabobin nan guda biyu dalili zai iya ƙarfafa su, kowa yana da dalilinsa, ma'ana an ja daga. Yace washtiratu tabyit fi tatawwi ahwat wallahu a'lam. Yace amma ka shartanta wa kanka sai ka kwana da niyya, ma'ana alfijir ya same ka kana da niyya, wannan shi yafi tsantseni, shi yafi fita daga saɓani. Dan haka kenan idan mutum yana da iko tun ranar Alhamis, tun ranar Lahadi da daddare, sai ya ce sai ya kudurta niyyar yana son ya yi azumin Litinin kenan nafila. Idan kai haka ka sha. Amma sai ranar, sai washe, sai ranar Litinin din da safe kace zaka yi Litinin, azumin Litinin da Alhamis bayan gari ya waye da rana.
Sai suna ganin cewa wannan akwai waɗanda suke ganin akwai matsala, duk da akwai maganganu masu ƙarfi. Mun ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin su Abdullahi bin Mas'ud, Ibn Abbas da Abu Ayyub al-Ansari da Abu Darda da Huzaifa da Abi Talha, waɗannan dukkan su suna ne suna yin azumi da rana suke kirkirar niyya, da rana suke fara azumin. An gane ko? Alfijir sun baro shi a baya da sharaɗin ba su ci komai ba. Wallahu a'lam. Wacce ce mazhabar ku? Tabiyitun niyya wala la fi sawmi tatawwu? A azumin nafila muke magana yanzu kenan. Duka mun yi ittifaki kan cewa azumin wajibi dole sai an kwana da niyya, wanda bai yi ba ya yana da azumi, ba shi da azumi. Dalilin kuma hadisin Hafsa. To maganar hadisin Aisha fa idan tatawwu ne, ha kuna tare da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da su Ibn Mas'ud da su Ibn Abbas da su Abu Ayyub, ko kuna tare da su Imam Malik, Imam Darul Hijra? Abin da ake tare da shi shine dalili. Abin da ake tare da shi shine dalili. An gane ko? Dan haka wanda dalili ya fi tabbata a gare ka da shine zaka yi aiki, saboda shi Allah zai tambaye ka. Annabin Allah ba za a tambaye ka wane da wane da wane ba, za a tambaye ka ne ma za a jabtumul mursali, ma za a jabtumul mursali, me kuka ansa wa manzannin da muka aiko muku. Dan haka ba za a tambaye ka kowa ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da yafi, abin da malam yake faɗi a nan shine abin da yafi tsantseni. An gane ko? Abin da yafi tsantseni fita daga saɓani da kuɓuta daga matsala shine ka kullo ta tun farko. Kuma galibi za ka ga hakan ake yi gaskiya, tunda niyan nan dama ba faɗin ta ake ba, ko wasu ayyukan ka ne suke nuna da yunkurinka da kuma kai abin da ka kudurta a zuci. Dan haka mutum ya wannan ya riga ya sha ya fita. Idan kuma bai yi ba, ya ɗau wannan cewa da garin Allah ya waye, ko kuma kawai ya waye gari sai ya ji shi da ya waye gari da imani. Musa akwai lokacin da za a waye gari ka ji ka tashi da wani imani na musamman, masha Allah. Ha? To irin wannan ranakun sai ka ji kawai ya kamata ka tara wa kanka kwalliya akan kwalliyar imanin da kake da shi, ko ba haka ba? An ce mai kyau ya kara da wanka ko? To sai ka waye gari da imani, rana ce imaniya, sai ka ce kai bari in kara da azumi. To kaga sai kai aiki da hadisin Aisha da ta karɓo shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda dukkan su babu wanda yake da matsala a cikin waɗannan hadisai. Allah ya samu dace. Yanzu mun ji abubuwa guda uku da suke da alaka da sharaɗin niyya: aljazmu, na biyu at-ta'yinu, na uku at-tabyitu, na hudun su shine tajdidun niyyati li kulli lailatin min Ramadan, maimaita niyya a kowane dare ɗaya na Ramadan. Yau ɗaya ga wata kayi da wannan niyyar, an dama an gaya mana yanzu ina ne magana ko dole sai mun yi kullo ta tun dare. To sai aka ce kuma kowane daren Ramadana, yau ɗaya ga Ramadana, to tun a daren nan da aka tabbatar an ga wata, ka tabbatar ka kullo niyyarka. Washe gari shi ma sai ka ƙara yin wata niyyar, jibi ma, gata, citta, masoro, kanumfari, duka dai sai ka dinga kullo niyya kowace rana kwara ɗaya. Shi ma wannan akwai maganganun malamai, akwai waɗanda suka ce zaka iya dunkule niyya kwara ɗaya ras ga dukkan azumin Ramadan, domin Ramadan shi kanshi ibada ce kamar kwara ɗaya, kamar sallah take da farko da ƙarshe, kamar haji take da farko yake da ƙarshe, to haka Ramadan shi ma yake da farko da ƙarshe. Wasu suka ce a'a, ai Allah ya halatta wasu abubuwa a cikin Ramadan wanda bai halatta ba a cikin azumin lokacin da kake azumin. Ya ce fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce ya halatta maka waɗannan abubuwan a cikin daren Ramadan. Kenan ka yanke wannan da ka gama wannan da ka gama shi ka yanke shi da zuwa ma ka zake ma waɗannan abubuwan. To ko kenan washe gari wani azumin zaka ɗauko. Dan haka dole kai wata sabuwar niyya, dole ka kullo niyya. Yanzu dai za mu ji me malamai suka ce, karanta ku da surutu. Tajdidun niyyati li kulli lailatin min Ramadan, jaddada ko maimaita yin niyya a kowane dare na Ramadan. Fa yajibu tabyitu as-siyam, fa yajibu tabyitu as-siyam fi kulli lailatin min layali Ramadan inda al-jumhur. Yace ya wajaba dole ne ga mutum a kowane dare na Ramadan ya jaddada niyyarsa ta washe gari ta azumin da zai yi gaba. Wannan ita ce fatawar jumhur ya jama'a, ita ce fatawar jumhur li umumi hadithi Hafsa. Menene dalili? Shine hadisin nan dai na Hafsa da Annabi ya ce ba shi da azumi wanda duk bai kwana da dunkulalliyar niyyarsa ba, al-mutaqaddim wanda ya gabata a baya. Wa li anna kulla yawmin ibadatan mustaqillatan la tartabitu ba'dahu bi ba'd. Yace domin kowace rana kwara ɗaya ta azumi ibada ce mustaqilla mai cin gashin kanta, la tartabitu ba'dahu bi ba'd, sashen ta ba haɗe yake da sashe ba. Muna tare kuwa? Wala yufsidu bi fasadi ba'dihi, haka nan bata ɗayan sa bai bata ɗayan. Yau idan kayi azumi na farko da na biyu lafiya lau, sai ranan azumi na uku ka samu matsala, shin zai goge maka azumin farko da na biyu? Ya salam. Muna tare kuwa? Zai lalata azumin baya ko ba zai lalata ba?
Wannan ita ce dalilin da suka ce. Dalili shine azumi ne mai cin gashin kansa, ibada ce mai cin gashin kanta, ba ta da alaka da ta gaba. Idan kai ta yau ka gama, kai gobe ma ka gama, ta jibi ma ka gama, sai ta gata ka samu matsala, ka ci ko ka sha ko kai amai da gangan, da azumin nan ya lalace saboda aman da ka kago da gangan kai, shin zai bata na farko da na biyu da na uku wanda baka kirkiro amai ba? Ba zai lalata shi ba. Sai suka ce dan haka daban. Yace wa yatakhallaluha ma yunafiha. Yace sannan akwai abin da yake kore azumin da yake kasantuwa a tsakiyarta, yakan fado tsakiyar azumin, abin da yake kore azumin, wa huwa layali allati yahillu fiha ma yahrumu fi nahar, su ne dararen da suke zuwa a cikin Ramadan din, wanda su a cikin dararen ya halatta ka mutum yayi wasu abubuwan da ranar Ramadan bai halatta yayi ba. Fa ashbahatil qada, sai suka yi kama da ramuwa, da khilafil hajji wa raka'ati salah. Dan haka wa dhahaba Zafrun wa Malik, da Imam Zafr da Malik su kuma suka tafi zuwa ga cewa, wa huwa riwayatun an Ahmad, sannan riwaya ce daga Ahmad, annahu takfi niyyatun wahida, suka ce niyya kwara ɗaya rak ta ishi mai azumi, idan ya kulli niyya daga farkon Ramadan ta ishe shi har ƙarshen sa, an shahri kullihi fi awwalihi, daga farkon Ramadan, ma'ana suka ce annahu takfi niyyatun wahidatun an shahri kullihi fi awwalihi, mutum ya kulli niyya tun a farkon Ramadan kafin alfijir, ya yi niyyar azumtar waɗannan azumin Ramadan gaba ɗaya 29 ko 30 gaba ɗaya dai azumin wata, kasalati kamar sallah. Yace wa kadhalika fi kulli sawmin mutatabi'in ka kafarati sawmi wa dhihar. Yace haka nan ga dukkanin azumin da yake a jere, azumi mai wanda yake a mutatabi'ain, yani yana tare da juna, ba a son ka bashi azumi 60 a zihar an ce sai kai shahrain mutatabi'aini, wata biyu a jere. Haka nan wanda yake kafara yayi kisan kai zai yi azumi guda 60 a jere ba tare da yankewa ba. So haka shi ma Ramadan yake a asali. Ina fata muna tare. Qultu, sai nace wal awwalu, ya ce maganar farko ita ce tafi arjahu li umumil hadith, ita tafi ƙarfi saboda hadisin nan na Hafsa dai da yake cewa dole sai ka kullo niyyar ka tun cikin dare ko tun kafin alfijir. Yace wa qad ansafa ibn Abdul Hakim Abdul Hakam, ya ce Ibn Abdul Hakam yayi adalci min al malikiya, duk da cewa shi dan mazhabar malikiya ne, fa qala bi madhhabil jumhur, sai ya faɗi magana wadda take ta dace da mazhabin jumhur, su ne waɗanda suka ce kowace rana ɗaya ta Ramadana dole sai ka kullo mata niyyar ta kwara ɗaya rak, wanda yake sabanin fatawar Imam Malik da kuma Zaf. Fa'ida ya ce ta tahaqqaqu niyyatu ala al-wasf al-mutaqaddim bil qiyam fi waqti as-sahar. Yace me za a iya samun niyya, niyyar nan tana samuwa ne idan aka samu me, idan mutum ya tashi fi waqti sahari a lokacin sahur, wa tanawala ta'ama, ya ci abinci, wa sharaba, ya sha abin sha, fi dhalika alwaqti, a wannan lokacin na sahur, a lokacin nan na sahar kenan kafin alfijir. Yace la siyama liman yakun hadha, liman lam yakun hadha bi adatin lahu. Yace musamman ma ga wanda wannan ba ɗabi'a sa bace, haka kawai ba sai ba sadada ya tashi maka cikin ƙarshen dare wai ya fara cin abinci yana shan abin sha, shi ba ɗabi'a shi bace, bai ma san wannan ba. To idan ya zo wannan yana nuni ga cewa ya kullo niyyarsa ta azumi kenan cikin dare. Yace la siyama, musamman ma liman lam yakun hadha bi'adatin lahu fi ghairi ayyami Ramadan, wanda duk hakan bai kasance al'adarsa ba sai dai in a lokacin azumi ne, ayyamus siyam. Yace li anna niyyata hiya al-qasdu, domin ita niyya ita ce nufin, hiya al-qasdu ila shay'i, shine nufin wani abu, aw al-iradati lahu, ko kuma san wani abu. Wa hadha qad yahsulu lahu al-qasdu al-mu'tabar, wannan da ya tashi ya ci abinci ya sha abin sha, lallai zai iya samun niyyar da ake nufi da abin da ake so a wannan lokaci. Wallahu alam, Allah shine mafi sani.